Sunana Ibrahim Yusuf Adam Irosta. Waɗannan hotuna da kuke gani hotuna ne waɗanda aka aiwatar da ayyuka a lokacin mulkin mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari. Masana sun yi ƙididdigar cewa a lokacin shekara 4 na Muhammad Buhari an aiwatar da manya-manyan ayyuka waɗanda suka kai guda 73, waɗanda a yanzu gashi kuke ganin kaɗan daga cikinsu, da waɗanda ya je ya buɗe da kansa, da waɗanda ya tura wakilci aka buɗe a wannan faɗin ƙasarmu ta Najeriya. Haƙiƙa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya yi ayyuka masu tarin yawa a tsawon wannan shekara 4 da ya yi yana mulkin ƙasar Najeriya, musamman ɓangaren noma da sauran wasu ayyuka manya-manya waɗanda gashi kuna gani da idonku. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya samu nasarar aiwatar da wannan ayyuka tsawon shekara 4 tun farkon rantsuwar da aka yi masa a 2015. A yanzu haka an ƙara rantsar da shugaban ƙasa Muhammad Buhari, inda zai ɗora da aiwatar da ayyukan alkhairi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kamar yadda kuke ganin wannan jirgin ƙasa da irin ayyukan da aka shirya masa, sai nan gaba kaɗan za mu ga amfanin wannan ayyuka, domin tuna aiki ya yi nisa, wanda za ku ga kusan hannu huɗu aka ɗauko na wannan ayyukan da ake kiransu da titin dogo, wanda za mu samu amfani sosai, domin ƙasashe da suka ci gaba su ma suna amfani da wannan jirgin ƙasa domin yana rage musu wajen transportation. Amma duk da irin wannan ayyuka na alkhairi da ake wannan ƙasa tamu ta Najeriya, za ka ji wasu suna cewa ba su gani a ƙasa ba, rashin ganin irin ayyukan da aka yi a wannan ƙasa ta Najeriya. Ku duba irin tituna da aka yi a wannan ƙasa ta Najeriya, titi ne mai kyau waɗanda a sassan Najeriya da dama an yi irin waɗannan manya-manyan tituna waɗanda kuke ganin hotunansu yanzu kai tsaye. Don haka wannan next level da muka shigo, muna yi wa shugaban ƙasar Najeriya fatan alkhairi da kyautata masa zaton cewa zai ninninka ya ƙara ninkawa akan ayyukan da imana a shekara 4 da suka gabata, domin kuma yanzu kun shaida ga irin ayyukan da muka kawo muku wannan Muhammad Buhari ya aiwatar da su a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Don haka mu ƙara masa addu'a, mu ƙara jajircewa wajen yi masa addu'a domin ƙara ninninka ayyukan alkhairi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ku duba ɓangaren tsaro, su ma ba a bar su a baya ba, musamman wajen ƙara wa ma'aikatan Najeriya albashi da inganta aikinsu. Haƙiƙa an samu nasara sosai a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Duk wanda ya aiwatar da waɗannan manya-manyan ayyuka a tsawon shekara 4, to haƙiƙa da aka ƙara masa wannan shekara 4, za mu ga ninkin ba ninkin a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kawai mu kyautata zato, mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya taya masa, Allah ya ƙara ba shi ƙwarin gwiwa na ci gaba da aiwatar da ayyukan alkhairi. Ni ne naku Ibrahim Yusuf Adam Irosta, Kano State, Nigeria. Na gode.